Maganar da shugaban ƙasa ya yi a jiya, a tawa fahimtar, ina ganin kamar shi wannan tallafin mai da ake magana za a cire shi ne ƙarshen watan Jun. Kuma koma da an cire shin jiya, ai ba wanda ya sayo sabon mai wanda zai sa a ce ya ƙara mai farashi ko kuma ya rihe gidan mai ya ƙi saida mutane. So don haka mun kira su, mun gargaɗe su cewa don Allah duk mai mai ya buɗe ya saida mutane, kada a samu ƙarancin mai a jihar. Sannan kuma farashi, wanda ya so man shi da arha, don Allah ya saida da arha, domin kada mutane su shiga cikin wahala. Kuma shugabannin mun gode masu, sun ba da haɗin kai, sun ce za su tara membobinsu su gaya musu cewa za a kawo sauƙi ga al'amarin. Kuma mun ba su zuwa gobe mu ga cewa gidajen man da ke da mai sun buɗe, an ci gaba da saida. Wanda kuma muka ce idan ba a buɗe ba wani lokaci, to za mu fita da kanmu mu sa a buɗe su a saida mutane. Wannan shine abin da muka yi, kuma sun nuna haɗin kansu, sun nuna goyon bayansu, kuma insha Allahu za a samu biyan buƙata al'amarin da izinin Allah.